Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa nabiyina wa habibina maulana Muhammadun wa alihi wa ashabihi wa sallam. A wannan lokaci 'yan uwa za mu kawo muku karatu na musamman mai taken wajibcin ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallama kariya. Wato ya zama dole ne mu kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu kare janabinsa na Annabi sallallahu alaihi wasallama ga duk wanda ya yi ƙoƙarin taɓa janabinsa Annabi sallallahu alaihi wasallama, tare da bayyana tare da tona asirin wasu malaman Izala game da dalilin da isa suke so a kama Baffa Hotoro kuma a bar Dr. Idris Dutsen Tanshi. Insha Allah a wannan tasha tamu ta Tazkiya TV mai albarka za mu kawo muku wannan karatun yanzu daga tare da ɗaya daga cikin matasan jigajigan matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya wanda suka yi shura wajen ba Annabi sallallahu alaihi wasallama kariya, Sheikh Muhammad Nasir Sheikh Ado Musa. A yi sauraro lafiya.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الصادق الوعد الأمين، نبينا محمد أشرف خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعن الأولياء والصالحين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وبعد، manya-manyan malamai, musamman hadaran manya-manyan shehunai wanda duk garin nan sun haɗu a wannan waje. Idan an yi maganan ilimi, to idan ka zo wannan taro, to lallai baka buƙatan ka juya domin ga jahabiza a wannan waje. Musamman hadara na shi Khalifa Sheikh Muhammad Al-Kabir ibn Maulana Sheikh Aliyu Tsafi rahimahullahu ta'ala wa tagammadahu bi rahmatihi, ga kuma samiyinsa wanda nake kallon shi shi mata wato wajen wannan haske, shine a Sheikh Sahibul Hujjaj Sheikh Muhammad Al-Kabir Al-Arabi, wanda tun da ya zo nan na ce ba domin izini ba da mu kan da mu zauna ne mu saurara, domin abubuwan da za a saurara na san yau sai in mun nemi haƙuri domin mu yi aiki da abin da muka ji. Ga kuma gwani a Sheikh Arama Muntaka, ɗan maulanmu Sheikh Malam Barau, ga ɗan uwana a Sheikh Burhanuddin wanda shi ma zai zo wannan waje, muna tare da shi da Allah ko kuma in tsaga masa mintoci na, kasancewar jawabin yana min nauyi a wannan mahadara. Ga kuma wanda ya gabatar da jawabi a doktor, wanda yanzu nan muka sha daga cikin mamako na hadaran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Idan nace zan yi ta ambaton suna iya na kujera za su kai ni zuwa gobe, amma idan na bada uzuri na bada haƙuri, to ina so na yi jumla da sunan masoya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Lallai muna cikin farin ciki a zaman mu a wannan waje, duk da muna cikin alhini, muna cikin wani hali, domin mun haɗu da diddin bididdin hayyar alƙalba wal lubba. Muna cikin wani hali na kishiyantar wasu da muke mamaki a ce wani da sunan ɗan adam irin shakalinmu, amma kuma bai gane wane ne Annabi Muhammadu ba. Wannan abu ne wanda muke cikin hali, ba mu san wani irin hali muke ciki ba. Hali ne kawai wanda Shiru ya isa bayani. To amma kuma idan muka tuna wa'innan manya-manyan shehunai, wa'innan dakarai masu ba da kariya wa annabi, wanda malamanmu ne, iyayenmu ne, sannan kuma wasu yayinmu ne, amma kuma duk da haka ba su yi rauni ba ga adadin shekaru. Da zato muke yi aladen bana ne zai haɗu da zakunan bana. To sai muka ga ashe wato su kansu shehunan da iyayen ba su samu rauni ba. Fama wahanu lima asabahum, suna nan suna tsaye, wa ma ba'ufu wa mastakanu, sun tsaya akan wannan daga abinda suka tashi tun mu ba a san ma lokacin za a samar da mu ba. Yau gashi mun buɗe ido kuma mun gansu akan wannan daga, su suke mara mana baya. Wannan abun gaskiya lokacin da naga takarda daga dakta, to karamcinsa na biyu na tuna akan wannan daga na kariya ga shugaban halitta. A zaman da muke na gabatar da karatu, mun gabatar da karatu akalla mu ba mu san adadi ba, kuma ba mu san cewa yaushe muka fara ba, ba mu tunawa domin kar mu ga mun yi, kuma ba mu san yaushe ne za mu ƙare ba. Kawai rana ɗaya ne ran da muka tabbatar da cewa gwamnati ta ɗauki mataki akan wanda ya ɓatanci ga shugaban halitta. Wannan ne kawai ranan da za mu iya cewa da mu ɗan huce mu koma ci gaba da jawabi akan wane ne Annabi Muhammadu. Amma kalmar wai ba da kariya ga janabin manzon Allah, wallahi ba mu san ranan farawa ba, balle mu san ranan gamawa. Kuma ba mu yi komai ba, ba mu fara komai ba. Dukkanin wannan taro da ake gani, wannan tasliya ne kawai, kaman kawai nafsatu masdur ne. An samu hali ne ana ɗan numfashi domin a samu sauƙi, amma ba abin da muka motsa. Amma wannan motsin da kuke kallonsa ana ganin kaman ba komai ba ne, amma makiya annabi ba sa son wannan motsin. Kowa ya san me ya tara mu a wannan wajen. Tare da dukkan girmamawa, topic ɗin da aka bani shine wajibcin ba da kariya ga janabin manzon Allah. Wannan al'amarin dukkanin musulmi yana daga cikin minal ma'lumi bid-darura wa dukkanin musulmi. A ce ba da kariya ga janibin annabi, kuna tunanin in banda an samu wasu wanda suka yi shigan bultu wa musulunci, musulmi yana buƙatan abai wannan topic ɗin? Wajibcin fa ba da kariya ga janibin manzon Allah. Wato wannan topic ɗin shi kansa yana isan mana da sako cewa akwai matsala. Idan dai har musulmi za a zaunar da shi a masa bayani wai ya ba da kariya ga janabin manzon Allah sai an mai bayani, to wannan abin yana nuna mana akwai danja, akwai babban matsala. Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, kowa ya san sumudinsa akan gaskiya da tsayuwansa wajen ba da kariya wa shugaban halitta. Wani balarabe ya je shi ya samu manzon Allah, annabi ya bashi fatawa. Ya kai ƙara ne, annabi sai ya bashi rashin gaskiya. Sai ya fita daga gidan annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya je gidan sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar ya ce to wannan hukunci ai wajen annabi ya kamata a je. Ce ai na je wajen manzon Allah ya ce kaza. Ya ce ka je wajen annabi ya ce kuma ni ka zo gona? Ka je wajen manzon Allah kuma ka tambaye shi ya gaya maka, ni ka zo gona in ce mene? Sai sayyidina Abubakar ya kore shi. To sai sa'a ta kama shi sai bi gidan sayyidina Umar radiyallahu anhu. Ya baro gidan sayyidina Abubakar, sai sa'a ya dar gidan sayyidina Umar. Yayi sallama ya ce masa kaji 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 abin da ya faru. Abin da ya sa nace sa'a ne, mala ya ce in ce rashin sa'a. Yawa wato abin nasa akwai rashin tunani. Ka je wajen manzon Allah ya hukunci. Sai ya gangaro wajen sayyidina Abubakar. Ya zo Abubakar ya ce masa annabi ya faɗa ni me zan ce? Wai kuma sai jan sayyidina Umaru. Da ya ba wa sayyidina Umaru labari, sayyidina Umaru ya ce to me yaya aka yi? Ya ce ai na je wajen manzon Allah kaji ya ce kaza. Ya ce ka je wajen annabi? Ya ce eh. Ya ce to jira ni. Sayyidina Umar yana fitowa ya sara kansa. Ya ce ba yanda za a yi, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum summa la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Tafiya a hadaran manzon Allah tafiya ne wanda akan cire hankali, imani ne kawai ke jagoranta. Wanda suke ganin wai cewa wai in an yi magana annabi, ah to yanzu zaka yadda annabi kaza kaza kaza. Abin tambaya nan, shin hankali yana da kammiya Yana da hajamin da zai iya kamo channel na manzan Allah? Annabi fa ƙura hankali ne, domin duk yanda hankali yake tafiya a cikin hadaran manzan Allah, to kaman yana ciki sasari ne wa imani. Misalin hankali a cikin hadaran annabi, akwai mukami na musulunci, akwai mukami na imani, akwai mukami na ihsani. Idan an zo aka ba wa mutum ya musulunta yau, sai aka ba shi ruwa aka ce alwala, zai ce alhamdulillah, wannan ai tsafta ne. Sai aka ce an rasa ruwa, sai aka yebo masa ƙasa aka ce shafa a fuskarka, kaɗe ka buga. A wannan ai dai ce to yaya zan yi kuma gashi in dai dan wanke jiki ne, ai ruwan ya kamata a samu. In ba ruwa kuma abin da kan na ƙara wa kaina datti. To amma saboda hankali ba a nan ba ne, akwai mahallin da imani ne kaɗai yake tafiya. Idan kuma imani yana tafiya, to ba a tambayan hankali. To manzon Allah imani ne yake tafiya da shi. Shi yasa Allah ya ɗaura mana annabi a sama ga komai. Dukkanin wani ɗan adam yana da wasu abubuwa da Allah ya jeranta masa ya so wa'innan abun. Amma dukkanin wannan abin da ɗan adam yake so a duniya, ko menene wannan abun, soyayya yake masa domin ya amfani kanshi. Wannan soyayya kuma domin amfanin kai ɗin tana zuwa ne ma mutum a halin da mutum yake neman rayuwarsa. Shi yasa dukkanin malamai duk bayanin soyayya da na duniya sukan ce wannan yana cikin layin alhubbu ne annafsani, soyayya ce kawai ta rai. Wasu ma sai hubbu shahwani, shine Allah ya jeranta mana zina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min az-zahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal hars. Allah ya ce zalika mata'ul hayatid dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Wayannan abubuwan da duka dan adam yake so, 'ya'ya, mata, kuɗi, har kuɗi fa, 'ya'ya, mata, kuɗi, abun hawa, abinci, duka yana son su ne domin rayuwarsa. Yanda zaka gane da ɗan adam zai ga mutuwa ido da ido, ba zai san lokacin da zai tsallake ya manta 'ya'yan ba, sai ya tafi a tuna masa, ashe kana da yara, ina ka bar su? Ya ce la, na manta su. Idan kuɗi ne sai ya tsallake ya yi nisa, sai a ce ina ka bar su? Ya ce zan samu gaba. Duk abin da yake so yana son su ne domin rayuwarsa. Ba abin da ɗan adam har uwa da uba. Shi yasa ba za ka ga mutumin da za a zo ana wuta yana ci, ya ga babansa a ciki, ya je ya ciro baban shi ya shiga wutan. In ka ga ya haka, to zai nemi lokacin da wutan ya fara taɓa shi ya gudu. Amma ya gagara, wutan ya fi ƙarfin shi ya kama shi. Wato bai ankara ba wutan ya mamaye shi. Amma a haƙƙin annabi, da za ka so manzon Allah fiye da babanka, ba ka yi komai ba. Sunanka har yanzu musulmi, ba mumini ba ne, balle ka zama musini. Da da ka zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka so shi fiye da 'ya'yanka, har yanzu ba kai komai ba. Sunanka kawai musulmi. Da za ka so manzon Allah fiye da matanka, ka so annabi kai hatta fiye da kuɗi. Kusa ana ce almalu shaqiqir ruhi, wai almalu shaqiqir ruhi, kuɗi shi wato abokin ruhi ne. Da ka ga ɗan adam sai in ya ga mutuwan ya tabbata tukun da ya hakura da kuɗi. To wannan kuɗin shi kanshi in ka so manzon Allah fiye da shi, don akan kuɗi wasu sai da iyayensu, wasu sai da matansu, wasu sai da 'ya'yansu, wasu ma sun sai da ransu garin neman kuɗi. To da ka so annabi fiye da dukiya ba ka yi komai ba, har yanzu kana soyayya ne kawai dan kanka. To menene mukamin annabi a cikin zuciyarmu? Manzo Allah yana wani hadara ce wanda wannan soyayya ce wacce ba ta da alaka da tunani, ba ta da alaka da amfanuwa, ba ta da alaka da kanka. Shi yasa sufa da suna cewa mu muna son manzon Allah ba dan aljanna ba. Walau laltizazu fil jinani bi nurihi lama hanna nahwa al-huldi kullu mubassari. Mu ba dan aljanna muke son annabi ba. Me dalili? Domin wanda ya so annabi don amfanan kansa bai so annabi fiye da kansa ba. Shi kuma abin da Allah ya gaya mana, qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalin iktaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin ku koma baya, ahabba fa Allah ya ce. Wannan kalmar ahabba din cewa yayi da ƴaƴanku da matanku duka in kuna son su, kuna son annabi, amma sai ya zamto kuna son wannan abin fiye da manzon Allah. To sai hadisi ya ƙara mana hadisin su Bukhari, wanda al-Imam Bukhari ya rawaita hadisin Sayyidina Umar, Ibn Khuzaimah ya rawaita hadisin. Sayyidina Umar ya kalli annabi ya ce wallahi ya Rasulullahi la anta ahabba ilayya min kulli shay'in illa nafsi allati kanat bayna jambayya. Annabi wallahi ina son ka, ahabba min kulli shay, ina son ka fiye da Ka fiye da raina. Manzo Allah sai ke ce masa la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. A wani ruwayan kuma manzo Allah ya ce la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min kulli shay'in hatta nafsi allati kanat bayna jambayhi. Da manzo Allah ya ga sai na Umar, sai na Umar sai yayi tadaruki, yayi gaggawa. Shi a yanzu sai na Umar ne fa, wanda shine na 40 a musulunci. Gaba ɗaya mu yanzu an fara kirge kafin a zo kan mai tashin kiyama. Wallahi a ce ayi layi ana kirgen sunan musani khalifati Rasulillah ne. Shine na biyu a khilafan Annabi Muhammadu, wanda shi ya ga Annabi, sirikin Annabi, amma kuma ya yi hijira tare da Annabi, ya ci da Annabi, ya bi bayan Annabi sallah, amma ya ce ina son ka Annabi, ba fa ban son ka ba, fiye da komai, ina son ka fiye da uwata, fiye da ubana, fiye da dukiya, kawai raina ne ya Rasulullahi ba zan iya baka ba. Annabi ya ce, ah, Umar, ashe kai ba mumini ba ne, musulmi ne kai. Ka ji fa babban mukamin musulmi, musulmi fa sai zai iya kashe mahaifinsa akan manzo Allah, wannan musulmi ne bai komai ba. Sai manzo Allah ya ce masa wallazi anzala alayhi alkitaba bil haqq. A wani ruwayan kuma wallazi nafsi biyadi la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min kulli shay'in. Na rantse da wanda ya raina yake hannunsa, inji manzo Allah, ɗayan ku ba za a kira shi mumini ba sai ya ji yana so na fiye da komai, komai ɗin nan kuwa hakkansa. Buɗan bakin sai na Umar sai ya ce wallahi ya Rasulullahi wallazi anzala alayka alkitaba bil haqqi la anta ahabba ilayya min kulli shay'in. In gaya ma da gaske na samu promotion, madadi rabbani Muhammadi ya shige ni. Annabi ina son ka fiye da komai, raina din da kake kallanta wallahi ta yi ɓararo akan ka ya Rasulullahi. Zan ba da raina da rayuwana don ceto rayuwanka Annabi Muhammadu. Manzo Allah sai murmushi ya ce al'ana ya Umaru, eh yanzu ne aka fara magananka, da kai kana waje ne, eh yanzu kan an fara magana, yanzu al'ana fa, wai yanzu aka fara haurowa wajen, yanzu ake magana. Wannan annabin shi ake magana anan. Shi yasa za ku ga sai da Umaru ya gigice, aikinsa na gaskata maganansa. In a gaban annabi ne wani fa kawai sa hannu ya riƙe rigan annabi, sana Umaru har ya fara bari ya zaro takobi yana kafin hannunka ya kai barin cire kanka. Manzo Allah ya ce haba Umaru, tsaya a hankali a hankali Umaru. Ya ce ka razana shi. Shi kuma ya zo ne ya jafayi wa annabi, ya shaƙe rigan manzon Allah. Yana cewa kuɗin nan kaza kaza. Kafin ya kai sai na Umar ya zara takobi, annabi sai da ya ga tsoro a fuskarsa. Ya ce ku dakata Umaru, ai kamata yayi kai kaza kai kaza. Sai da su akan annabi ba su jiran jira, ba jiran jira akan manzon Allah. Shi yasa kalmar wai mu yanzu ake tara mu don a gaya mana cewa wajibcin kare manzon Allah. Kun san cewa mun jira? Kun san cewa mun jira sosai? Amma ba komai ba ne ba, wannan jiran shine muna bin umarnin manya ne. Dama Allah ya gaya mana cewa dole ne ku zama kun yi biyayya wa Allah, kun yi biyayya wa manzon Allah, sannan kuma ku yi biyayya wanda suke ulul amri minkum. Wannan umarnin manyan kuma a yanzu a matakin farko, tunda manyan nan a gwamnatance ne, shine Bala Muhammad Kauran Bauchi. Jiran ka muke yi mu ga wani hukunci zaka ɗauka ma wanda a garinka ba shi da asali, amma kuma ya samu wanda yake akramul akramina, karimun min karimin aba'uhu kurama'u, ya iya sakin baki akan Annabi Muhammadu. Me za ka iya yi? Wanda shi ɗan garin kan nan bai da asali. Wata ran a ce Gwaram ta Kudu, wata ran a ce Gwaram ta Bauchi, wata ran a ce Gwaram ta Maiduguri, wata ran a ce Gwaram ta Jigawa, har yau ba a san ta ina bace. Amma kuma ya iya ɓatanci ga shugaban halitta. Kalaman da ya yi, ‘yan uwa, ba ne maganganu ne wa'inda wato suna da mugun yawan gaske, yawansu ya kai abin da ya kai. Abin da ya sa na gaya muku haka shine kalamai ne wanda ahlan bikum, ahlan bikum, kalamai ne wanda a cikinsu ya tabbatar da rashin imaninsa, ya tabbatar da cewa wannan abin da yake yi ba yau ya fara ba. Tun 1999 abin da aka fara sanin wannan mutumin da shi shine batanci ga shugaban halitta. Wannan ya zagi iyayen manzon Allah, ya yi suka ga hadaran annabi, zagin shiga iyayen annabi Muhammad wannan mutawatiri ne, ba ni buƙatar in kafa muku hujja. Hasali yana ga abin da yake alfahari a rayuwarsa shine shi ya fara kawo zagin shugaban halitta Bauchi.
Sannan kwanan nan kun sani ya zo yana karanta mu'jizar annabi na cewa inuwa girgije na bin annabi na masa inuwa. Ya ce ya ce abin da yana rana na masa duka, sannan ya fita da gudu ya shiga gindin bishiya. Muka bibiyi maganan nan sai muka kalla cewa wasu daga cikin iyayen gidansa su suka fara yin wannan maganar. Amma kuma alhamdulillah sai muka ga kafin ma mu motsa akwai wanda sun rigaye mu a cikin 'ya'yansu kuma. Shine muka samu Albani ya yi bulala kusan 40 wa Ibn Taymiyyah akan wannan maganar da dalili. Muka ɗauko muka karanta, da ya ce duk malamanmu da suke faɗin wannan mu'jizan makiya annabi ne, ƙarya suka wa annabi. Har yau bai sake ce komai ba. Sannan ya kara kwanan nan ya sake zuwa yana karanta kissan annabi Muhammadu, laqad radiyallahu anil mu'minina. Satin da ya batanci ga shugaba aka dinga rubdugun majalisai, sai kawai sai fito wai wani makirci, wai shi ma zai tarihin annabi a minbari. He karanta wai har kukan munafikai yake, wai yana kuka. Ai annabi ya wai ya zo gindin bishiya. Anil mu'minina fa idh yubayunaka tahta shajarati, da ya zo sai ya ce wannan bishiyan tsinanniya ce. Kun san wata bishiya? Bishiyan da Allah ya yi wa tandan aljanna wa sahabban annabi Muhammadu. Wa'innan sahabban dukka an ba su aljanna, dukka ta dalilin manzon Allah. Allah ya ce kuma na yarda da su. Allah ya kambama bishiyan dan kawai annabi ya zauna gindin bishiyan. Sai da ya tsitsino bishiyan, sai da ya tsine su uku, sai ya ce to sauran kuma in ji kun yi wani magana. Me hukuncin wanda ya zagi bishiya? Bari in gaya muku wani abu ɗaya. Sahabi wallahi ko takalmin manzan Allah, takalmin annabi ba ko ba ne. Takalmin annabi, garin manzan Allah, katifan garin annabi, sai ka zagi katifan dankin garin annabi dan ya jingina da annabi, kai murtaddi. Yanzu ka ga kawai ka tsani abincin Madina dan kawai garin annabi ya zauna. To kin nan ya dangana da annabi, bakin abincin Madina ba ne. Wannan abin da yake a rubuce kenan. Za mu zo mu karanta muku kissan su Abdullahi ibn Khatal wanda suka yi makamancin batanci irin wannan. Abubuwa sun faru tun a zamanin annabi, Allah bai taɓa ɗaga ƙafa ma duk wanda ya yi batanci ga shugaban halitta ba. Kuma wannan batancin ku sani, ko ya ji ko mu mu faɗa ko kar mu faɗa, ko mu yi magana ko mu yi shiru, Allah ya fi kowa ƙarfi kuma ya fi kowa kusanci da kowa. Zai ɗauki mataki ko da rundunan ɓoye ko da rundunan bayyane, ko da mu ko ba da mu ba, ko da aljanu ko da mutane ko da ruhanai ko da mala'iku. Saka wanda ya batanci wa annabi ba shi ba kwanciyar hankali. Wannan dalili yasa yayi maganganun da yanzu yana neman ya gyara magana, wanda jawaban da abin da ya faru, an yi zama 4 ga wata, an yi zama 6 ga wata, mun ji irin abubuwan da aka tattauna, dukka sun saka hannu cewa abin da ya batanci ne ga annabi. Amma kuma aka zaga ta ƙarƙashin ƙasa sai suka zo suka ce suna roƙon gwamna ya musa nasiha, wanda nasiha ɗin nan, nasiha ɗin da ke nuna tun da dama an sani ya ce wannan gwamnatin gwamnatin zalunci ne, ya ce gwamnan nan bai ci ba, ya ce gwamnan nan fir'auna ne, ya ce gwamnan nan a karama, ya ce gwamnan nan ya faɗa abubuwa. Amma tun da ya kai ga babban bango, wai yanzu kuma suna neman wai kuma a dawo da shi baya a zauna a sasanta da shi. Tun da an ce a masa nasiha, duk wanda aka masa nasiha me ake nufi? Wata waso bil haqqi wata waso bis sabri, ko kun yi haƙuri kenan. To wannan fa ba haƙƙin gwamna ba ne. Gwamna in ka sasanta da shi a haƙƙinka, wannan haƙƙin manzon Allah ne. Duniya ba za ta yafe maka ba kafin ubangijin duniya. Amma muna godiya da kalaman da muka ci cewa mai girma gwamna ya yi gidajen rediyo na cewa ko zai rasa mulkinsa zai ɗauki mataki akan wannan mutum. Wannan kalaman da muka ji yana daga cikin abin da yake sa mutane suke haƙura. Amma banda wannan kalaman da yau Bauchi babu titin da ke tafiya. Zanga-zanga za mu fara tun daga bakin kofan gidajenmu, za mu yi zanga-zanga. Amma kuma ba za mu fara ga wannan batun da gwamnati za ta yi aiki, to za mu batta ta yi aikinta. Muna nan muna mara muku da kyawawan addu'a, shi ko muna nan muna mara masa da munanan tsinuwa. Allah ya tsine mu duk mai batanci ga manzon Allah. Abin da zan faɗa a nan shine, ƴan uwa, magana game da janibin annabi ba sassauƙan abu ba ne. Kalmomin da ya faɗa, ɗaya daga cikinsu an ce ya tashi ya gaya wa mai girma gwamna wannan abin da ya yi ai ba wani abu ba ne, kawai dai kuskuren lafazi ne, amma ba ta da hukunci a musulunci.
Sai ya ce to ni dai ba malami ba ne, amma muna so mu ji daga malamai. Wasu kuma daga cikinsu wanda ana musu kallon malaman hadisi ne, wani ma kaji ya ari suna na daktoti wanda su suke zubarwa daktoci da sunan nan. Mun san idan dai kaman Dr. Kabir Khalifa Sheikh Aliyu Tsafe zai fito a ce mishi dakta, to mun san cewa wannan sunan na da daraja. Amma akwai wa'inda gaskiya ba dakta ba ne, dauɗa ne wallahi. Domin abin da yasa zaka ga baki ɗaya hankalinsu a karkace yake. A yi wannan kalmar mutumin da ya ce fa baya son taimakon annabi, kafin kuma ya faɗa, bayan ya faɗa ya maimaita ya ce wane mushe, wane mushe, wane mushe, sai ce kai ko wane ma. Ina so na yi tambaya a nan, sai wani ya ce wai ai abin da yake nufi, wai shi fa, wai shi ne, wai yana bayani wai shi ya san larabci. Ba ku san larabci ba. Na ce ashe ba larabe ne kai? Ka ji ba da larabci magana ko da Hausa? To da wai ya ce wai kowa ne ɗin nan, ai ina girmama shi ne a babin balaga. In ka ce kowa ne, a wai shi kuma sai ce ba kaskanci ba ne, wai fifita shi ke yi, na fifita shi ne. Sai na ce ka fifita shi a cikin kaskanci. Kowa na ɗin nan wannan adafi ne cikin abubuwan da ka jero. Adafi kuma ka kira sauran mushe, kar mu ba za mu iya maimaitawa ba. Amma abin da nake so in faɗa muku shine wannan abun duk duniya su ji, wallahi akwai hukuncinsa. Mai ashifa Allah ya gafarta masa, Alqadi Iyad ibn Musa al-Yahsubi ya rubuta wannan littafin zuwa yau kusan shekara 1000 kenan da wani abu, domin ya bar duniya hijira na shekara a kusan shekara 900 kenan, kusan shekara 1000 kenan, kaga 900 da wani abu, 44. Amma Imam Alqadi Iyad yau muna shekara nawa ne? To shekara 1000 cif kenan da barin shi duniya, ba barin littafin ba, barin shi duniya shekara 1000 cif. To littafin ko mu san yaushe sake ta ba. Amma abin da zan gaya muku shine ya yi misali karara, ya karanto wannan abin tun shekara 1000 ɗin nan ga irin wanda suka faɗi wannan maganan kala da kala da hukuncinsu. Idan mun ɗauko alfasul awwal zagi annabi ko ya rage wa manzon Allah kima. Na farko sai ke cewa ilam waffaqana Allah wa iyaka, saurara ka ji mu da kai an cewa ma'aiki. Ba ba ne shi abin gaskiya ma a haƙƙin annabi sunanta zagi, domin ka san akwai gaskiyan da kai baka kamata ka faɗa ba. Yanzu misali za ka kalli babanka ka kalle shi ka ce kai baba yau ba kai kyau ba wallahi, kuma bai kyau din ba. Ka jira budurwarsa ta gaya masa, amaryarsa ta gaya masa afwan, amma ba ka kalli mahaifinka ka ce masa baba kai kyau ba. Ka san wannan abu ne wanda yake mai muni. Ko kuma ka kalli mahaifiyarka ka ce baki kyauta ba. Ai ko menene akwai usulu wannan, ko ba fa mahaifiya ba, ba uba ba, wannan annabi ake magana. Alkadi ya ce au abahu, ko aibanta annabi kai, au alhaqa bihi naqsan, ko ka ɗauko wani tawaya fi nafsihi ka faɗa a zatin annabi, kamar yadda yake faɗan wai na fita da gudu na kaza kaza. Au nasabihi, ko kuma ka zagi nasaban annabi, shi tuntunin ya jima da cancanta a fille mai kai. Au dinihi, ko ka zagi addinin annabi. Au khaslatin min kisali, ko kuma ka faɗi wani abu akan ɗabi'an annabi. Sai ya ce au arrada bihi, ko kai wa shagube da manzan Allah. Au shabbahu bi shay'in ala dariqi sabbilahu, ko ka kamanta annabi kamar yadda ya ce kowa ne kowa ne kowa ne, sai kamanta annabi da su. Ala sabilil sabbilahu, kana zagin wa'incan sai ka sako shi cikin zagin, hukunci bai kama shi ba. Awil idra'i alaihi, ko kuma kai dan wulakantarwa, wulaƙanta su yake ya shigo da annabi Muhammadu. Saka mu in ana maganar manzan Allah duk mun kurmance ba mu ji sauran ba.
Ya ce Shehu Tijjani ba mu ji ba, Shehu Alƙajilani ba mu ji ba, Shehu Ibrahim ba mu ji ba, Shehu Dan Fodiyo ba mu ji ba, abinda muka ji annabin tukun. Wannan ne muke cajin ka a kansa. Ka san cewa kalmar wani a juya a ce isti'ana, istigasa, duk wannan dabarbarun ba za a yi wa musulmi ba. Shekara nawa ake yin izala? Shekara nawa suke zagin istigasa? Shekara nawa suke zagin isti'ana, tawassuli? Wa ya taba ce wani ya zagi Annabi Muhammadu? Har Gumi ya gama rayuwarsa an taba tuhuman shi akan isti'ana ko istigasa? Har Jafar ya gama rayuwarsa an taba tuhumansa akan istigasa ko isti'ana? Albani har aka harbe shi ya bar duniya an taba tuhuman shi akan istigasa ko isti'ana? Rayayyun su wanda suke nan suka bi da Gombe, su Balalau, duk wani akwai wanda aka taba tuhuman shi akan istigasa ko isti'ana muka ce ya zagi Annabi? Sai shi kadai, sai shi kadai. Kuma yayi laifi ku hau ku dare ku ce abin da yayi wai tauhidi ne. Duk tauhidin da za ta nuna sukan ma'aiki, Allah ka tsine mata. Ba ma yin wannan tauhidin. Tauhidin mu shine la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan abin zai iya cewa ƙarya ne, ha alkadi ya din ne, bai san sunna ba, dan bid'a ne. To shine yana gangaro sai ya ɗauko wani littafi mai suna As-Sarimul Maslul ala Shatimir Rasul. Wannan littafi idan ka buɗe shafi na 5 karara, Alkadi Iyad ɗin nan, waye malamin sa na Ibn Taymiyya. Ibn Taymiyya ka san shin ya faɗa la yusaluni. A shafi na 5 Ibn Taymiyya ya yi babi mai suna al-mas'alatul ula anna man sabba an-nabiyya min muslimin aw kafirin fa innahu yajibu qatluhu. Duk wanda ya zagi annabi, kafiri yake ko musulmi, Ibn Taymiyya ya ce a kashe shi, ba hanzari ba uzuri. Na farko da yayi bayani akwai maganganu da yawa, sai ɗauko maganan al-Imam al-Khattabi, wanda kuma in ka duba zaka ga Ibn Taymiyyah ya gina wannan littafin gaba ɗaya akan Ashifa ne, domin Ashifa ita ce uwa a babin kariya ga manzon Allah. Me yake cewa? La a'lamu ahadan min al-muslimina. Ibn Taymiyyah ya ce Imam al-Khattabi ya faɗa, babba da ni ya faɗa, ban san wani daga cikin musulmai a malamai ikhtalafa fi wujubi qatlihi, wanda ya saba cewa duk wanda ya soki ma'aiki a kashe shi. Wa qala Muhammad ibn Suhnun, yace Muhammad ibn Suhnun shi ma ya ce ajma'al ulama, malamai sun yi ijma'i ala anna shatiman nabiyyi, duk wanda ya zagi annabi kashe shi za a yi. Zai ce to ai ni ba zagi ne ba, abin ai dan lafazi ne. Sai ya ce wal mutanaqqisa lahu kafirun, duk wanda ya rage wa ma'aiki kima kafiri ne, inji Ibn Taymiyyah. Wal wa'idu jarin alaihi, sannan kuma azaban Allah da azaban duniya dole a tabbatar a kansa. Bi azabillahi, an yi ne dan azaban Allah, wa hukumihi, da hukuncin Allah, inda al'ummati alqatlu, a wajen al'umma kuma dole su kashe shi. Sai ce wa man shakka fi kufrihi wa azabihi kafara, kai wanda ma yace bai yadda kafiri bane, da wanda yace bai yadda ma azaban ma ya kamata a masa ba, yace shi ma kafiri ne. Anan yan uwa, anan lokaci na harara na, an ce mun sauran minti 10, amma abin da nake so in isar shine wannan maganan da malamai suka yi, wanda a cikin su har an samu Ibn Taymiyyah a ciki. Ibn Taymiyyah bai yi magana da ka ba, shi ma ya je ya tsuntsunto hadisai daga cikin hadisan Annabi Muhammadu, wanda daga cikin wanda zamu fara kawowa shine akwai bayanin a Ibn Khatal, wanda ya kawo a cikin shafi na 103. A wannan littafinsa shafi na 103 ya kawo bayanin Ibn Khatal. Shi kuma wannan Ibn Khatal ɗin ɗaya ne daga cikin wanda suka yi suka ko ɓatanci ga shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Abdullahi ibn Khatal ya yi ganganu munana wanda har ta isa kunnan Annabi. Bayan Annabi sallama labari ya isa masa, Annabi sallama sai ya ce to duk wanda ya ga Abdullahi ibn Khatal da Isurin ibn Ziba'ra, manzo Allah ya ce wayannan hukuncin su kisa ne. Annabi ya ƙirga wasu mutane ya ce dukkaninsu kowaye in ka gansu ka kashe su. Daga cikin sahabban Annabi wani sai ya yi gaggawa ya dinga neman sa, sahabbai suka dinga neman shi. Ibn Khatal da ya ji labarin Annabi ya shigo Fathu Makka, sai Annabi ya ce duk wanda ya shiga gidan Abu Sufyana na ba shi amana kar a kashe shi. Duk wanda ya shiga gidansa ya kulle na ba da amana kar a kashe shi. Duk wanda ya kame bai fito da makami shi ma kar a kashe shi. Kai Ibn Khatal kawai sai ya ce to shi tunda Annabi ya ce a kashe shi, shi hukuncin shi babu. Sai ya ce bari in shiga ɗakin Kaaba. Da ya je ɗakin Ka'aban bai zauna a ciki ba, sai ya riƙe maya gezan astarul Ka'aba, ya riƙe gagam. Bukhari ya rawaita, Muslim ya rawaita, inji Ibn Taymiyyah. Ya riƙe su gagam. Sahabin sai ya zo ya ce a haza Abdullahi ibn Khatal akidun bi astaril Ka'aba. Ku duba ga wanda Annabi ya ce a kashe shi ya riƙe ɗakin Ka'aba, ya riƙe gagam.
Kun san Allah ya haramta kisa a cikinta, amma banda in ka taɓa manzan Allah. Manzan Allah ya ce ku kashe shi. Haka aka saro kan Ibnu Khatal yana riƙe da gezan ɗakin Ka'aba. Shine Allah yake raddi ma wanda suke cewa annabi ya sa an kisa ɗakin Ka'aba. Yace ai ko abun da kuka yafi muni. Yas'alunaka an shahril harami qitalin fi. Allah ya ce qul qitalun fihi kabir wa saddun an sabilillahi wa kufrun bihi wal masjidil haram wa ikhraju ahlihi minhu akbaru inda Allah wal fitnatu ashaddu min al qatl. Wannan abun da suka yi za ku ji irin wannan a zamanin annabi ba ɗaya ba. Banda Ibnu Khatal akwai na biyunsa wanda kafin na ƙarshe na biyunsa shine wato Asma al-Khatamiyya, wanda ita ma tana nan bayaninta a cikin shafi na 76. Asma al-Khatamiyya ɗaya daga cikin mata ne wanda irin masu zaƙin baki, ta iya surutai, tana yawan rera waƙoƙi na zagin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wannan abin da ta yi sai ya zamto ya ɓata wa masoya manzon Allah rai. Ɗaya daga cikin sahabban annabi lokacin tun manzon Allah na Makka, ita tana Madina, shi kuma na garin Madina, ya ce na yi alƙawari Allah duk ran da manzon Allah ya dawo Madina zan kashe ta. Sai tana zagin manzon Allah, waƙa take rerawa na ɓatanci. Yana nan ya ce annabi ne kuma kafin nan shi kuma annabi na yanda yake, annabi ya ce malli biha, wane ne zai ɗauka mun fansa a wajen wannan matan mai zagi na? La ilaha illallah. Sai ce ni kuma na yi alƙawari, sunan shi Umair, ya ce wallahi sai na ɗau mataki. Allahumma inna laka alayya nazran la in radatta rasulullahi ila almadinati la aqtulannaha. In dai annabi da zan kashe ta. Kai he gagara hakura sai ya ganta, yana samunta ya sare ta, ta faɗi ta mutu. Labari ya yaɗu a garin Madina, waye kashe ta? A ce shi ne Umair ne ya kashe ta, Umair ne ya kashe ta. Kawai he aka taru da dattijan dangin shi da dattijan danginsa, aka zo, kai ne ka kashe ta? Buɗan bakin sa yake cewa na'am, fakiduni jami'an, ni ne na kashe ta, ta zagi annabi, na ɗauki hukunci a kanta. Sun mala tunziruni, kar ku saurara min, ku yi abin da za ku iya. Fa wallazi nafsi biyadihi, sahabin ya ce na rantse da wanda raina yake hannunsa, law qultum jami'an ma qalat, da dukan ku dangina da danginta za ku haɗu ku maimaita abin da ta faɗa, la darabtukum bi sayfi hatta amutu aw aqtulakum. Yace wallahi dukan ku zan sare ku, dan yi ta sara da takobina, ko ni na ku kashe ni ko ni in kashe ku. La darabtukum bi sayfi hatta amuta aw aqtulakum, zan yi ta saran ku, ko ni in mutu ko kuma ku in kashe ku. Manzo Allah sallama da ya kalle shi, annabi aka baka bashi labari, manzo Allah ya ce a cikin kuwa yake so ya ga masoyin Allah? Sahabbai suka ce ga mu nan, ya ce ku je ku kalle shi. Wannan masoyin Allah ne, masoyin manzon Allah. Kissa na ƙarshe wanda zan ba mu shine wato abin ya bai tsaya a nan ba, har aljanu in ka zagi annabi sai Allah ya sa aljani dakare ya bi ka duk inda zaka je. Ba bangon duniya kuke zuwa ba? Amin. Allahu akbar. Dakta ya ce Allah turo shi Bauchi. Hatta aljanu a cikinsu, wannan fa ba wanda ya ce Jawahirul Ma'ani ne, ba diwani ba ne, ba Jawahirul Ma'ani ba ne, ba kuma kunna shi nake karanta ba, littafin Ibn Taymiyyah ne. Shi yasa nake faɗin shafi kaza. A shafi na 114 Ibn Taymiyyah yana faɗi. To ai ka san in na faɗa ba ni da buƙatan ce hadisin sahihi ne ko da ifi ne. Eh, Ibn Taymiyyah ne. Shafi gaskiya ne, falaysa bi hadisin. Abinda suka ce dakta yake faɗi, kullu hadisin la ya'rifuhu Ibn Taymiyyah falaysa bi hadis. In dai kace annabi ya ce, in aka tambayi Ibn Taymiyyah ce kai ban sani ba, sai ka to annabi bai faɗa ba, ƙarya ne, ba annabi bai faɗa ba, ba ma hadisi ba ne. Haka su suka ɗauka a imaninsu. Wanda wannan abin ko Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ba shi da wannan ismar a cikin sahabbai. Annabi ya faɗa sai dai ya ce ya faɗa, ka tabbata ya faɗa, ce to na yadda. Amma su kuma sun tare annabinsu cikin Ibn Taymiyyah. To a nan shafi na 114 Ibn Taymiyyah ya kawo wani bayani, mu'minul jinni yaqtulu sabba min kuffarihim. Yace jama'a abun mamaki, muminin aljanu ya kashe wanda ya zagi annabi daga cikin kafirai. Allahu akbar. Kafin in ƙarasa wannan abun, wani abu ne ya ɗarsu a raina. Wallahi da za ku bibiyi YouTube ko Facebook ko wanda sifika yake kai musu a yanzu, Su ji muna faɗin hukuncin wanda ya zagi annabi, zagin mu za su. Kun san me yasa? Wai babu rami mai kawo rami, in ji makaho. Na tafiya ne so ne ce malam tafi gaban ka babu rami, ya ce babu ramin mai kawo rami. Sun san su in ana karanta suna jin labarinsu. In ka ɗauko hadisai wasu kana karanta wanda ya biyo ka gida ce malam ka daina yi da ni. To wannan abun yanzu wani yana ji da shi ake. Duk wanda ya kuntata to yana ciki. Ibn Taymiyyah ya ce zakaru anna aljanna alladhina amanu bihi kanat taqsidu man sabbahu min aljanna al-kuffar. Labari ya tabbata cewa aljanu ma idan ka taba annabi mu'minan su za su je su kashe mutum. Sai ya kawo labarin cewa kafin hijira da annabi sallama, kafin ma a yi izini wa annabi ya kisa, kafin yaƙi, ya ce labari ya tabbata daga shi shine shi yake cewa qala Sa'id ibn Yahya al-Umawi fi magazihi, ya kawo labarin Sa'id ibn Yahya a cikin al-Magazi, sai yake cewa haddathana Muhammad ibn Sa'id, yani ammahu, hadisi daga Muhammad ibn Sa'id baffan shi, shi kuma Muhammad ibn al-Munkadir shi ya masa hadisi, malami Imam Malik, annahu innahu dhukira lahu an ibn Abbas, labari ya tabbata daga Abdullahi ibn Abbas kala ya ce hatafa hatifun min al-jinni ala jabal Abi Qubais, akan dutsen Abi Qubais wani daga cikin aljanu yayi hatafi. Me ya faɗa? Kabbaha Allahu ra'ayakum ala firin ma'a dakkal uqula wal ahlami hina tugdi liman ya'ibu alaiha dina abaiha al-humatil kirami. Halafa al-jinna jinnu Busra alaikum wa rijalan nakhil wal atami tushiku al-khaylu aw an tarawha naharan taqtulu al-qawma fi hirami tihami. Hal karimun minkum lahu nafsu hurrin majidul jaddatayn wal a'mami dariban darbatan takunu nakalan wa rawahan min kurbati waqtinami. Wani aljani ne yazo ya rera wannan waƙoƙin. Annabi na zaune a cikin sahabbansa. Waƙan in ji Abdullahi ibn Abbas. Ibn Abbas ya ce fa asbaha shi'ru hadisan li ahli Makka. Mutan garin Makka ya aka dinga yada wannan waƙan. Ai kun ji waƙa ya yadu, amma waƙan nan wanda ya yi ta ashe aljani ne. Yatanashaduna mu bainahum, su kuma arna duk yanda suka zo su maimaita wannan waƙan dan su ɓata rai wa manzon Allah. Yana magana akan cewa za su kashe annabi, za su yi kaza, kuna gani an zo an yi kaza wa gumakanku, kun bari kaza kaza kaza. Manzon Allah ya ce musu kun san waye rera wannan waƙan? Sahabbai suka ce a'a ya Rasulullahi. Annabi yake cewa haza shaytanun yukallimun nasa. Wannan waƙan ba fa dan adam ba ne yake yi, shaydan ne yazo yake yi kansa. Fil ausani, a cikin muryan gumaka. Yuqalu lahu Mis'ar, sunan wannan aljanin sunan shi Mis'aru. Wallahu mukhzihi. Annabi ya ce na tabbata Allah sai ya wulaƙanta shi. Fa maka su salasata ayyamin, sahabbai suna zaune sun yi shiru, ba su ji labari ba har bayan kwana uku. Fa iza hatifun ya hatifu alal jabali, kawai sai suka ji akan dutse kuma again a wannan Jabal Abi Qubaisin din wani ƙara na waƙoƙi ana yi. Me ake cewa? Nahnu qatalna fi salasin mis'ara isafa al haqqa wa sanna al munkara qanna'atuhu sayfan husaman mubattaran bi shatmihi nabiyina al mutahhara. Sai kawai suka ji murya daga nesa bayan kwana uku. Muryar tana cewa mu ne muka kashe Mis'aru a kwana uku, domin ya aibata manzon Allah, ya kuma sunnanta mutane suna zagin shugaba. Yake cewa mun sanya shi da takobi mai yankewa, sannan kuma ba dan komai ba ne ya zagi shugabanmu ne Annabi Muhammadu mai sarki. Manzo Allah sai ya shiru. Faqala Rasulullahi, wanda ya ba su labari zai ƙara ba su labari. Annabi ya ce musu kun san waye wannan? Suka yi shiru. Annabi ya ce haza ifritun min aljinni ismuhu Samhaju. Annabi ya ce wani mumini ne a aljanu mai suna Samhaju, ifritu ne. Amana bi, ya zo ya karɓa imani a gona. Sammaituhu Abdullahi, na bashi suna daga yau sunan shi bawan Allah. Akhbarani annahu fi dalabihi munzu salasati ayyamin, ya jima da ban labarin yana neman shi kwana uku kenan. Manzo Allah ke cewa jazahu Allahu khairan, Allah ya saka masa alkhairi. Na tsaya anan kasancewar da manya-manyan malamai su shayar da mu daga cikin ilimi, amma dai kalmar cewa wai kariya ga annabi wajibcin sa ya fi shan ruwa. Imam Ali Bi qalbi fa zalika adaful iman. Mu yanzu mun kai mu za mu wa manya-manyan malaman, musamman shi jagoran da ya haɗa wannan taro, musamman ƙarfafa mu da yake yi, ƙarfafawa ne wanda ba shi da misali. Wata rana a azumi muna cikin tafsiri, 11 dare yayi, lokacin abin ya ci mu a rai, kawai sai muka ce yau ba tafsiri, yau abin da ke akwai dami tafsirin tafsiri ne, za mu zauna ne mu ba wa annabi kariya. Wallahi zai wuce kawai sai ya gani ake ba shi labari a baya, sai ce to mu biyo wajen karatu. Haka khalifa ya taso ya zo shi wajen wannan karatu, wanda kuma wannan abin mun yi farin ciki da shi, kuma su ɗin wanda suke maki annabi sun razana. Kuma muna muku albishir cewa duk yanzu sun dawo baya suna cewa maimaita wannan kalman ɓatanci ne ga manzon Allah. Wannan wanda aka faɗa ɗan kanan ya jima yana zagin Jafar da Sani Rijiyar Lemo da Albani, ya ce su ne in Boko Haram. To da suka ga ya maimaita irin abin da Idris ya yi, sai suka ce nashi zagin annabi ne. Ashe suna bin shi ta ƙasa ne saboda su ba zagin annabi ne damuwansu. Ya jima da zagin wanda ya kamata a kashe shi. To sai yanzu ya zagi wanda kuma a wajensu ba shi da kima. Kari sun ce tauhidi ne. Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya isa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillah.
Alhamdulillahi, karatu kenan aka saurara daga bakin ɗaya daga cikin haziki fasihin malami, ɗaya daga cikin matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya, Sheikh Muhammad Nasir Sheikh Ado Musa, inda ya yi cikakken bayani game da wajibi ne a ba Annabi sallallahu alaihi wasallama kariya, inda kuma ya tona asirin dalilin da ya sa wasu daga cikin malaman Izala suke so a kama Baffa Hotoro amma kuma ba sa so a kama Dr. Idris Dutsen Tanshi. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamanmu daban-daban don ilmantarwa da faɗakantarwa da nasiha ga al'ummar musulmi. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.